Sai malam yake cewa baiti na uku: wa qala Mutanabbi wa qad saqata al-mataru ala sayf ad-dawla. Mutanabbi yake faɗi yayin da ruwa ya bugi Saifud Daula, ruwa ya fita yawon shaƙatawa, ruwa ya mu Saifud Daula dukan tsiya. To wannan wai ruwa da ya bugi Saifud Daula, to shi ma sai da Mutanabbi ya nuna gwarzantakan Saifud Daula akan wannan ruwan. Shine yake mashi waƙa, yake ce mashi mene? Li'aini kulla yawmin minka hazzun tahayyaru minhu fi amr ujabi, himalatu zal husami ala husami wa mawqi'u zal hisabi ala hisabi. Yake cewa li'aini, ni da idanuwan nan na guda biyu, kulli yawmin, duk ranar da ka fito, minka hazzun, sai sun samu abun mamaki, sai sun samu rabansu na abun kallo. Yake gaya ma Saifud Daula, duk ranar da ka fito idanuwa na biyu za su samu rabansu na abun sabon, wani sabon abu da abin da ba su sani ba sai sun gan shi. Kamar mene? Takhayyaru minhu fi amr ujabi, tana ba su idanuwan nan nasu ta kai komo wajen al'amuranka na mamaki. A gani sai da ya gama wasa shi, idanuwan nan na duk idan ka fito fa sai sun samu rabonsu na abun al'ajabi, kuma su riƙa kai komo idanuwan nan na jin abin da suka gani, shin mutum ma zai iya zama haka ko ba zai iya zama ba? Shine takhayyaru minhu fi amrin ujabi, idanuwan nan daga al'amuranka suna kai komo na al'amarin na ban mamaki. To ga abun nan da ya ce, himalatun, wani maratayin takobi ne, zalin sami alaihi sami, maratayin takobi akan takobi. Kudin magana, maratayin takobi akan mene? Takobi. Wa mawqi zal hisabi alaihi hisabi, ma'auka girgize akan girgije. To duk yayi majazan guda biyu ne, to amma mu ɗauki na ƙarshe, shine mawqi'u zal hisabi alal hisabi, wai ma'auka girgije akan wani girgije. To kaga dole akwai girgije na mene? Na ƙarya, akwai girgije na gaskiya a nan. Tunda za a yi girgije auka kan girgije, ka gani ba zai taɓa yiwuwa ba. To abin da yake ni girgije na farko, mawqi'u zal hisabi, ma'auka girgije al hisabi, mawqi'u zal hisabi, girgije na farko shine na gaskiya, ya hisabi girgije na biyu hisabi, girgije na biyu shine na ƙarya. Ma'ana abin da yake nufi, ruwan nan da ya zo, girgije da ya yi ba yana ba da ruwa ba, to da ya zo ruwan da ya auko ya bugi Saifud Daula, to shi ma Saifud Daula girgije ne na ruwa. Kun gane abin da yake nufi? Ruwa mun san duk inda ruwa ya zo alkhairi ne, ruwa bai zuwa da sharri. To shi ma Saifud Daula duk inda ya sauka alkhairi ne, bai zuwa da sharri. To shi ne yake siffata shi a nan, duk yanda ruwa ya sauka yana ba da alkhairi, to shi ma Saifud Daula duk inda ya sauka alkhairi ke bayarwa. To kaga yayin da ruwan sama ya zo bugi Saifud Daula, kaga alkhairi ya bugi wane? Ya bugi alkhairi. Kila kuna gane. To haka yake nufi, ma'ana alkhairi ya zo ya samu alkhairi. Shine ce mawqi'u zal hisabi, wani ma'auka girgije ya zo ya auka a wani girgijen, ma'ana alkhairi ya zo ya samu alkhairi. To kun ji abin da yake. To sai mu koma mu zo, tunda mun samo majaziya, kalmar hisab na ƙarshe ita ce majaziya. To menene alakan su? Alakan shi ne alkhairi. Mun san ruwa yana zuwa da alkhairi ne, to shi ma Saifud Daula yana zuwa da alkhairi. Kun ji inda suke da alaka, halin alkhairin ruwa shi ma Saifud Daula hali. To me karinan su? Karinar ta ana mana shine mauƙi aukawa. Mun san ji inda ruwa ya ke sauka, yana sauka a ƙasa ne, baya sauka a kuma ɗan uwan shi girgije. Girgije in ya zo ya ruwa yana sauka a ƙasa ne, ba kuma yana sauka a wani girgijen ba ne. To sai muka gane auto wannan ba yana nufin girgije ne na ruwan gizagi mai yin ruwa ba shine na farko ba, na ba yana nufin shi na gaskiya ba ne.
Na'am, wannan kenan. Sai ƙala Botari ke cewa a wani waƙa nasa: izal ainu rahat wa hiya ainu alal jawa falaysa bisirru ma tusirru adali'u. Yace idan idanuwa rahat suka kwana suna cikin farin ciki, walaysa bi ainu alal jawa, amma ba idanuwa na gaɓai ba. Idan idanuwa suka kwana suna cikin ruwan ciki, ma'ana ba ido na gaba, idon da ka sani, ma'ana halin mutum ya kwana, idanuwa na ɗan tura ɗan jasus, ma'ana mai tura bincike. Idan mutum ya kwana yana cikin farin ciki, to shine ce walaisa bi sirrin, ai ba asiri ba ne ɓoye wani abu, ma sirrul adalu, abin da gabbai suka ɓoye. Ma dama abin da Buhturi ke ni nan ina nuni cewa in dai farin ciki ya zo, din idanuwa sun ƙi nuna farin ciki, to ai halinka zai nuna kana cikin farin ciki. Hakanan idan baƙin ciki ya zo, dan ka ƙi nuna kana baƙin ciki, ai halinka zai nuna kana baƙin ciki. To shine ke waƙewa ne ke cewa idan dai idanuwa sun kwana cikin farin ciki, to ai ba abin ɓoyewa ba ne ga din gaba ya ɓoye. An gane? To wannan shine abin a nan baitin. To sai mu dawo mu gane nan ya ce idal ainu rahat wa iya ainu alal jawa. Kaga ya faɗi ainu guda biyu, idanuwa guda biyu, ainu rahat wa iya ainu alal jawa. To ainun nan na farko ita ba ido na gaskiya, ɗan jasus ne mai binkice, mai kai kome, mai leƙen asiri. Ana ce ma mai leƙen asiri ainu, kamar menene CID a turanci, CID ana ce mashi ainu da larabci. To shine ainu na farko. Ainu alajawa ita ce ainu ido na gaskiya wanda take gabbai. To menene alakan su? Alaka kamar yadda muka san ido wannan yana leke-leke, to shi ma ɗan leƙen asiri haka ne, ya je binkito wannan, ya je leƙo wannan, ya je faɗo wannan. Kaga suna da alaƙa wajen kallon abin da ke faruwa. To menene ƙarinan su? Ƙarina wanda ta nuna mana mun san ido bai kwana shi kaɗai, ido yana jikin mutum ne. Ya muka gane wannan ba ido ne na gaskiya wanda ke kwana farin ciki. Ido shi kaɗai bai aiki, bai yin abu, dole sai da jiki. To wannan shine a taƙaice. Ina ganin mu tsaya nan. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran Allah ya fi mana, don san da muke mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.